Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Yohanasu MD Ibrahim ce da zan gabatar muku da shirin na COVID-19 a Najeriya. To madalla, a daidai lokacin da hukumomi da gwamnatoci ke ta ƙara matsin lamba akan dokar zaman gida da kuma bin ƙa'idojin kare kai daga kamuwa daga cutar corona, kamar yawan wanke hannu da saka takunkumin kariya da kuma ba da tazara tsakanin mutum da mutum. Hukumar NCDC kuma ta himmantu wajen ƙara zaƙulo mutanen da suka kamu da wannan cuta. Kamar yadda jiya 8 ga watan Mayu na shekarar 2020, hukumar ta tabbatar da samun mutane 386 da suka kamu da cutar. Mutane 386 da aka ƙara samu sun fito ne daga jihohi 20, inda suka hada da jihar Legas da ta samu ƙarin mutane 176, sai jihar Kano da ke bin bayanta da ƙarin mutane 65. A Katsina an samu ƙarin mutane 31, 20 a Abuja, 17 a Borno, 15 a Bauchi, 14 a Nasarawa, 13 a Ogun, 10 a Plateau. Jihohin Oyo da Sokoto da Rivers sun samu ƙarin mutane hurhudu, sai uku a Kaduna, Edo, Ebonyi da Ondo sun samu ƙarin mutane biyu, sai jihohin Enugu, Imo, Gombe da Osun sun samu ƙarin mutane ɗaya. To yanzu sabbin alƙalumma na ranar ta 8 ga watan Mayu sun nuna cewar adadin mutane 3,912 ne suka kamu da cutar a Najeriya. Sai dai 679 sun warke, inda kuma 117 sun rasa rayukansu a cikin kwanaki 102 da ɓullar cutar corona a ƙasar. A wannan jadawalin jihohi 34 da kuma Abuja babban birnin tarayyar ƙasar ne, kuma kowace jiha na ɗauke da adadin mutanen da suka kamu da cutar. To masu kallon mu, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan. Yohanasu MD Ibrahim nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba in Allah ya so.